Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. A previous class namu mun fara magana akan function. So yau muna so mu solve wannan question din. So solution to this question, aka ce if g ratio x, wato ana nufin ko a ce maka g ratio x ko kuma a ce maka g of x, g open bracket x, duk ɗaya ne. Ko a baka shi a haka g ratio x, ko kuma a ce g open bracket x is equals to, ko kuma a baka shi a haka g ratio x sai a sa wannan arrow in x plus 1 all over x plus 2, ko kuma a baka shi a haka g open bracket x sai a ce equals to x plus 1 all over x plus 2. Is a mapping defined on the set of real numbers excluding minus 2. Wato duka waɗannan numbers da yake a wannan ɗin, abinda aka ce excluding minus 2, idan ka sa minus 2 a nan, minus 2 plus 2 zai bada 0. So in ya bada 0, this number is undefined. So shi yasa aka cire minus 2 daga ciki, saboda idan ka sa minus 2 a nan, minus 2 plus 2 zai baka 0. So yanzu sai aka ce find g of 1, g of minus 3, g of half da kuma g of 0. G of 1 yana nufin me? Kaga yanzu bari mu fara da shi, g of 1. Kaga dai yanzu a taƙaice wannan x ɗin da yake cikin bracket ɗin ne zaka sa shi a matsayin 1. Zaka yi substituting wannan x ɗin maimakon x. Kaga yanzu gurin duk inda kaga x sai ka sa wannan 1 ɗin. Kaga yanzu idan kai comparing ɗin su, g of x, g of 1, zaka ga wannan x ɗin ne ya zama 1, tunda a cikin bracket ɗin ne x yake. Yanzu wannan x ɗin ne aka baka shi a matsayin 1. So yanzu duk inda muka ga x za mu sa 1. So yanzu zaka ce 1, kaga tunda nan x ne sai ka sa 1 plus wannan 1 ɗinka all over, nan shi ma x ne, kaga sai ka sa 1 plus 2 ɗinka. So 1 plus 1 kaga zai ba mu 2 over 1 plus 2 kaga zai ba mu 3. So wannan shine answer ka na g of 1. The second one, muna da g of minus 3. Kaga kenan duk inda kaga x zaka sa minus 3. Kaga ga nan x nan, sai ka sa minus 3 plus 1 ɗinka all over, nan ma ga nan x, sai ka sa minus 3 plus 2 ɗinka, which is equals to minus 3 plus 1 yana nufin 1 minus 3 kenan, which is minus 2, all over minus 3 plus 2 shi kuma yana nufin 2 minus 3 kenan, which is minus 1. Kaga yanzu a taƙaice dai minus will cancel minus tunda muna dividing. Sannan 2 divided by 2 will give us 2 divided by 1, sorry, will give us 2. So kaga wannan shine answer ka na biyu nan. Sannan na uku aka ce g of half. Kaga duk inda kaga x shine zaka sa half. Kaga yanzu nan 1 all over 2 plus 1 ɗinka all over, haka nan shi ma 1 all over 2 plus 2 ɗinka. So kaga yanzu a taƙaice wannan fraction ne za mu yi adding ɗinsu. Kaga nan zai zama over 1 kenan, nan ma zai zama over 1, sai mu yi LCM. Yanzu a nan idan muka yi LCM, LCM ɗin 2 da wannan 1 ɗin, kaga 2 ne, sai ka sa 2 ɗinka. 2 divided by 2 kaga 1 ne, sannan 1 times wannan 1 ɗin shi ma 1 ne, plus 2 divided by 1 2 ne, times wannan 1 ɗin kuma 2 ne. Idan ko ba haka ba, za ka iya cross multiply, wannan yayi multiply wannan, wannan yayi multiply wannan. Kaga 1 times 1 zai baka 1, sannan 1 times 2 zai baka 2, all over sai ka sa LCM ɗinka 2. So ko ya kai shi ma duk ɗaya ne. Nan shi ma LCM ɗinka 2 ne. Kaga 2 divided by 2 1 ne, times 1 1 ne, plus 2 divided by 1 shi ma 2 ne, times 2 kaga 4 equals to, kaga yanzu nan 1 plus 2 over 2, 1 plus 2 over 2. Sannan wannan dogon layin yana nufin division ne, kaga sai mu mai da shi divided by nan 1 plus 4 over 2, which is equals to 1 plus 2 zai ba mu nawa? Kaga zai ba mu 3 over 2 divided by 1 plus 4 zai ba mu nawa? Kaga zai ba mu 5 over 2. So dama a fraction akwai reciprocal. Idan kana dividing lambobi guda biyu, zaka iya canza wannan ya zama minus, sai ka mai da wannan sama, ka da wannan ƙasa. So za mu ɗau reciprocal a nan, 3 all over 2. Kaga wannan division ɗin za mu canza shi ya koma multiplication, sai ka mai da wannan sama, wannan ya dawo ƙasa. Kaga 2 over 5 kenan. So shine mun ɗau reciprocal. Kaga yanzu nan 3 times 2 zai ba mu 6 all over 2 times 5 zai ba mu 10. Kaga yanzu nan za mu iya reducing ɗinsa. So za mu nemo number da zai dividing both numerator and denominator ɗin kenan. So kaga yanzu a nan 2 zai iya dividing. In muka yi dividing 6 by 2, kaga zai ba mu 3 over, in muka yi dividing 10 by 2, kaga zai ba mu 5. So wannan shine final answer namu, 3 over 5.
Sai last one ɗin, muna da g of 0. Kaga inda kaga x ɗinka za ka sa 0 kenan. Kaga nan muna da 0 plus 1 all over 0 plus 2. So 0 plus 1 dai ka san 1 ne, sannan 0 plus 2 shi ma 2 ne. So wannan shine final answer mu. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kar dai kuma ta da ku subscribe YouTube channel ɗin ba ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku share. Mun gode.